Akwai abin da ke da alaƙa da ruwa da shi ma zai iya zama madadin ruwa? Malikiya suka ce eh, akwai, har guda uku. Shafi'iya suka ce babu ko ɗaya, ruwa kawai. Hanabila suka ce suna tare da Malikiya a wani, ba su tare da su a wani. Abinda Malikiya suka fi faɗaɗawa, don Malikiya ta fi kowace masaba faɗi a maganan haɗa sallah. Malikiya suka ce ana iya haɗawa lil matsaril waqi' wa lil matsaril mutawaqqa, da ruwan da ke zuba da ruwan da ake tsammaninsa. Ruwan da ke zuba shine ana cikin ruwa yanzu sai a haɗa sallah. Ruwan da ake tsammaninsa shine ga hadiri, saura ayi mene? Ayi ruwa. Sai suka ce duk abin da yaƙini yake jawowa, ai galabatu zanni ma yana iya jawowa. Duk wanda ya ga hadiri ya san ba a yi hadiri a banza ba, me za a yi? Ruwa. Kuma ka'ida ce fiqhiyya, ghalabatu zanni tunazzalu manzilatal yaqin, kyakkyawan zato yana daidai da yaƙini. Suka ce kuma waɗanda aka fara ruwa yanzu ka musu jam'i suka tafi, me yasa ka musu? Ka musu ne saboda su samu sauƙi, ba sai sun dawo isha ba. Suka ce idan akwai hadiri a sama sai aka yi sallan magariba, sai baka haɗa sallah irin yadda ka haɗa lokacin da ake ruwa ba, kuma kayi ne saboda a kawo sauƙi wa mamu akan sallar isha. Wane ne ya fi bukatan sauƙi wa sallar isha tsakanin ruwan da ba a fara ba za a fara yanzu da kuma ruwan da aka riga aka fara? Wa fi bukatan sauƙi wa isha? Wanda aka ga yanzu za a fara, don ba a san yaushe za a gawa, amma wanda aka fara za a iya cewa kafin isha din za a ɗauke, amma aka haɗa. To wanda ba a riga an fara ba fa shi ya fi bukatan ma a haɗa. Wannan shine dalilin Malikiya na almatarul mutawakka. Kuna fahimta? Mashabar Shafi'iya suka ce, yawa, Malikiya suka ƙara da na uku, shine alwahlu wa zulmatu, duhu da taɓo. Ba wai duhu yana zaman kansa, taɓo yana zaman kansa ba, shine a samu duhu da taɓo. Taɓo shine an yi ruwa wuri yayi caɓi, in ka taka wuri kafarka tana nitsewa, ko za ka iya zamewa ka faɗi. Kaga wannan akwai wahala. Sannan kuma akwai duhu ta yadda ba za ka iya ganin gabanka ba, balle ka gane ina ne caɓi yake inda za ka zame. Idan duhu ne zalla amma wuri bai caɓe ba, ba za ka haɗa ba, saboda ba za ka faɗi ba ai ko da a duhu ne, don babu abin da zai zamar da kai. Idan caɓi ne zalla amma akwai hasken farin wata, sai suka ce ba za ka haɗa ba, don za ka ga inda za ka tsallaka. Kuna fahimta? Don haka sai an samu duhu da mene? Da caɓi. Hanabila suna tare da su a duhu da caɓi, amma ba sa tare da su a maganar almatarul mutawakka, ruwan da ake tsammanin sa don hadiri ba za a haɗa sallah ba. Hanafiya, Shafi'iya kuma dama tuntunin suka ce su ba su yadda ba, ruwa kadai, banda almatarul mutawakka, banda kuma alwahlu wa zulma. Wanne ne ya fi rinjaye a cikin waɗannan? Ku wanne kuka zaɓa? Wanda ya fi rinjaye a cikin wannan gaba ɗaya shine mashabar Shafi'iyya, saboda mashabar Shafi'iyya ta fi dacewa da halin da muke ciki a yanzu, kuma ta fi kama da hadisin da da shi ne ya sa muke haɗa sallah saboda ruwan sama. Mashabar Malikiya da mashabar Hanabila da suka ce alwahlu wa zulmatu, caɓi na taɓo da duhu. Don Allah, muna da wannan matsalan yanzu? Wane ne a cikinmu yanzu a nan idan ya fito zai zo sallah bai da halin tocila saboda ana duhu, bai da halin wayan da zai haska, Bayi da halin haske kenan. Sannan kuma ake caɓin da babu kwalta, babu siminti, babu wane ne, har ka isa masallaci za ka iya faɗawa a kwatami, za ka iya faɗawa a rami, za ka iya zamewa ka shiga cikin kwari. Muna da irin wannan tsakani da Allah. Don haka lokacin da suka rubuta wannan, malaman fikihu a zamaninsu ba su da ci gaba irin na zamaninmu. Don haka sun faɗi halin da suke ciki ne don su sauwaƙa wa mutanensu. Kar mu dogara da abin da mu ba mu da laluransa, mu je wurin Allah kuma ba mu da abin da za mu faɗa. Wannan sallar amana ce, azima ce. Don haka ba za ka kawo mutane ruksan haɗa sallah ba sai in ka samu dalili mai ƙarfi. Ko a cikin ƙauyuka ne, babu ƙauyen da babu waya yanzu, kuma kashi 90 cikin 100 na waya a yanzu suna da tocila. Don haka sannan a ƙauyuka kuma an ma fi yawan tocila in ma babu waya sama da birni. Don haka waye don zai zo masallaci ce ba zai iya haskawa ya gane inda ba zai kar ya faɗa a ruwa? Don haka alwahlu wa zulmatu bai taso ba a tsakaninmu. Kuna fahimta? Sannan abu na gaba shine, don haka dai Malikiya da Hanabila a nan sai dai su yi haƙuri. Malikiya kuma da ta ce hadda almatsarul mutawakka, ruwan sama wanda ake tsammani saboda hadari. Za ka iya cewa ƙwarai da gaske in za a yi amfani da ƙwaƙwalwa ne, eh, a haɗa saboda hadari, saboda kyautata zato yana daidai da yaƙini ai. To amma shin kyautata zaton hadari tsakani da Allah ya kai yanda za a iya ajiye shi a matsayin yaƙini a wajenmu? Ana iya samun a ga hadiri amma hadirin ya watse ba a yi ruwa ba? Ana samu? Ɗaya kenan. Ana iya samun hadari a yi ruwa amma ruwan wanda bai kai a yi jam'i ba, sai zama an yi ɗan yayyafin da bai kai ya bullu ba, ana samu? To waɗannan hali guda biyu sun sa akwai shakka. Sallah kuma bai kamata ka yi ta da shakka ba, tunda ana magana akan azima ne, ga lokacin sai isha ta yi. Yanzu kuma baka da tabbas in ka karɓi ruksa a hannunka, ka zo ka ce za ka haɗa wa mutane sallah, kar ka haɗa sai ka ga ana ruwa. Dalili na biyu shine hadisin da ya ba mu dama mu haɗa sallah, ruwa ya ce. Saboda ɗaya riwayar ta Abdullahi bin Abbas shine min gairi khawfin wala matsar, ba tare da tsoro ba kuma ba tare da ruwa ba, ruwa ya ce, hadiri kuma ba ruwa ba ne. Kuma Abdullahi bin Abbas yana jin larabcin da in akwai hadda hadiri da zai faɗa, sai bai faɗa ba ya ce ruwa. Sannan an ce mana Abubakar da Umar su ma sun ci gaba da yi, aka ce kana ya jima'ani fil matsar, suna haɗawa idan ana ruwa, ba a ce mana suna haɗawa idan ana tsammanin ruwa ba. Kuna fahimta? Sannan idan ka ce sai mu koma da baya, mun yarda wa marar lafiya ya haɗa sallah ɗazu, haka ne? Muka bar Malikiya a baya muka yarda. Idan ka yarda hadiri da ake tsammanin ruwa ya sa ka haɗa sallah, to wanda sauro ya cije shi yana tsammanin malaria, shi ma ya halatta ya fara haɗawa. Saboda galibi idan sauro ya cije ka ne ake malaria, amma ana iya samun sauro ya cije ka baka yi malaria ba, kamar yadda ake iya samun hadiri ya watse ba a yi ruwa ba. To duk wanda ya haɗa sallah saboda hadiri, to idan sauro ya cije shi ma ya fara haɗa sallah tun bai rashin lafiya ba. Sannan matar da take tsammani istihala zai zo mata, tun bata fara istihalan ba ta fara haɗa sallah. Zaka ce haka? Tun da baka ce haka ba, me yasa zaka ce akan ruwan sama? Da wanda aka yi hadiri za a yi ruwa, yana ji kai ai to ai za a yi ruwan. Da wanda ya ɗaura jakkansa a mota har an yi ki za a tashi, ana ce malam shigo mana, shigo mana, za mu tashi. Wanne ne fi tabbas a ciki? Da mai tabbas in za a yi tafiya har an kunna mota an fara tafiya, an tsaya a gidan mai ana shan mai za a ci gaba, da wanda aka yi hadiri, wanne ne ya fi nasa ya fi alaman tabbas? Kun yarda da cewa matafiyin an tsaya a gidan man garin su zai haɗa sallah? Ina ce sai an shiga tafiyan an fara tafiya. To me yasa mai hadiri shi za ku ce shi a haɗa tun ba a ga ruwa ba?
Idan ka ce mai hadiri ya haɗa, to ya kamata wanda zai yi tafiya ma yana ɗaura niyan tafiya kawai ya fara haɗa sallah tun daga garinsu. Duk duniya kuma ba malamin da ya faɗi haka. Kamar yadda ba malamin da ya ce ka karya azumin ka tun kana gida. Yanzu don kawai ka san za ka yi tafiya gobe, sai ka ce to gobe zan yi tafiya, don haka ba zan yi azumi ba. In ka haka ka karya azumi da gangan. Sai ka fara tafiyan ne kaga an tafi sai ka karya azumi, amma ka tashi da niyyar azumi. Ba a fara kasaru sai an bar gari, ba a fara karya azumi a matafiyi sai an bar gari. Don haka ko ba a yin jam'i sai an ga ruwa. An fahimci wannan da kyau? Ai fikihun kenan. Don haka dan Allah ina kira duk limaman da suke haɗa sallah saboda hadari su janye har sai sun fara haɗa sallah saboda za su yi tafiya tun ba su fara tafiyan ba. Kako ba za su yi haka ba. Allah ya sa mu gane.